Komin nisan jifa. Babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ina so ki faɗa mini gaskiyar abin da ya tada wutar nan. Maraice fuska ta yi alamun za ta fara kuka. Dadin David, ka yarda da ni, ina cikin ɗaki na jiyo ƙaurin wuta. Fitowar da zan yi na ga ɗakin ya kama da wuta. Ba don ya yarda ba, sai dai bai son ɓacin ran matar tashi sam, ya sa shi furta. Da safe ki shirya za mu koma wurin shugaba. Fargaba gami da tsoro ita ta hana Vanessa komawa bacci. Breakfast kawai suka yi suka nufi ƙungurmin dajin da ƙungiyar tasu take. Me ya sake maido ku bayan na ce matsalar ku maganinta bai nan kusa? Ku sani babu abin da za mu iya yi, sai dai abu ƙalilan shi ne za mu yi mashi wanka da jinin jarirai, sabuwar haihuwa. In aka yi dace ba zai sake kusantar kashe ku ba. Sai dai ƙila ba zai bar shan jinin bil'adama ba. Haka wasu daga cikin mabiya ƙungiyar suka fito da wani akushi babba cike yake da jini. Nan aka yi ma David wanka da jini, tun yana kuka har ya suma. Ɗaukar shi suka yi da nufin tafiya. Har sun juya, Olunwa ya dakatar da su. Ku sani, ƙullin da muka yi yana gab da warwarewa. Domin Busari yanzu ruhin shi ya samu wata iriyar fitowar da ba za mu iya ja da shi ba. Don haka, ku shirya ɗaukar fansar da zai yi a kanku. Jiki a sanyaye jin wannan furucin, haka suka ɗauki hanyar gidansu. David bai farka ba sai tsakar dare. Alamun yana jin yunwa ya fara nunawa. Abinci suka bashi ya ci ya ƙoshi. Abin mamaki, sai gani suka yi ya koma baccin. Sam Vanessa ta kasa sakin jikinta da shi. Sai da ta ga an ɗauki lokaci wani abu bai faru ba, sannan ta sakankance suka maida shi makaranta. Tabbas, da sun san abin da zai faru, da ba za su yadda su maida shi makarantar ba. Suwaiba, ya ƙafar, an yanke miki ita ne? Salma ta faɗa tare da tuntsirewa da dariya. Ita dai Subi, gurinta ɗaya shine a fitar mata da Salma daga cikin ɗakin nan. Jin ihunta ya sa likita ɗirka mata allurar barci. 'Yan ɗakin kuwa, tsabar mamakin haukan Subi ya sa su suka biye ma Salma, suka hau sheƙa dariya. In banda wadda ake jinya da ta haɗa fuska, domin tun shigowar Salma ta ji ta tsane ta ba ta son ta. Tsawa ta daka ma ƙannenta da ke jinyarta. Dalla ku rufe wa mutane baki. Mutum na fama da jinya kun ishe shi da dariya? Shiru suka yi, domin sun san halin Indo ba mutunci ne da ita ba. Salma da ke dariya, tsaida dariyar ta yi tare da faɗar, Indo bala'i, ya jiki? Na san kin bugu hannun Tabawa. Tana gama faɗar hakan ta tuntsire da dariya. Ƙannen Indo fiddo ido suka yi waje cike da mamakin inda Salma ta san labarin abin da ya faru da Indo. Indo kuwa mulmulo ashar ta yi tare da ɗura ma Salma. Ka ga la'ananniyar yarinya mai zubin aljanu? Yau za ki faɗa mini yadda kika san wannan labarin. Tana gama maganar ta fara ƙoƙarin saukowa daga gadon da take jinya. Sanin halin Salma ya sa 'yar taras fara ba Indo haƙuri, tare da fita da Salma daga ɗakin. Zage-zagen duniya ranar Salma ta sha shi wurin Indo. Ba arziki Sahabi na zuwa ya tafi da Salma gida. Alhaji Bukar Wadata zaune yake kusa da mai gadi suna hira tamkar ba mai gida da yaron shi ba. Malam Bukar ne ya fito riƙe da garwashin da ya yi wa baƙuwa hayaƙi. Gaisawa suka yi da Alhaji. Nan Alhajin ke tambayar shi mai jiki. Alhaji, jiki sai dai mu ce da sauƙi. Amma kamata ya yi ku kai ta asibiti, duk da ban ganta ba. Sai jikina ke bani ciwon ta kamar na asibiti ne. Alhaji, kayya, asibiti na kai ta, an duba ta ba ta tare da wata matsala. To Ubangiji ya ba ta lafiya. Amin. Ya amsa. Nan suka haɗu suka yi ta fira gwanin burgewa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya gidan Bukar Wadata. Baƙuwa ciwo yau da daɗi gobe kuma babu. Ga babban abin da ke ƙara tayarwa da hankalinsu shine, yanzu sai an danne ta ake ɗura mata magani. Da ta gama sha, haka za ta fara ƙirƙiro amai. Da ta gama ba tare da gajiyawa ba, haka Malam Abu zai ƙara haɗa mata wani. In ta sha, wani ya tsaya wani kuma ya dawo. Ta fannin Malam Abu kuwa, Hari ake kawo mishi ta kowacce hanya. Yau ma kwance yake yana bacci tamkar an tada shi ya miƙe. Abin da ya gani, ba don yana da ƙarfin hali ba da ikhlasi, tabbas da sai ya zautu. Kare ne kan shi ya rabe gida biyu, ga wasu zara-zaran farata, harshen shi dogo yana sharar ƙasa. Tsaye yake yana ƙoƙarin kawo mishi hari. Yau makon Subi ɗaya a asibiti. Maraice ne liƙis, magariba na gab da yi. Salma, ki fito mu je wurin Anty Subi, maraice ya yi fa. ‘Yar Caras ta faɗa tare da ɗaukar kulolin abinci. Kai Hajara, ni fa Busari zai kai ni, ki je kawai. Tabbas, ba don tana tsoron Salma ba, yau da sai ta karya ta, sunan da ta tsana shi Salma ke kiranta da shi. Dariyar Salma ce ta dawo da ita daga duniyar tunani. Hajara, ki buge ni mana, kin tsaya kina magana cikin zuciyarki, yau Busari zai yi mana farfesunki. Ta faɗa tare da kama hannun ‘yar Caras, cike da tsoro gami da kiɗimewa jin irin furucin da Salma ta yi. A'a masoyiyata Salma, wallahi ina son ki, ba zan taɓa dukan ki ba. Zo mu je kin ji? Direban gidan shi ya kai su har asibitin. Tunda suka shigo ɗakin Indo ke aika ma Salma da mugun kallo. Ta yi alƙawarin yau sai ta zana mara kunyar yarinyar can. Subi dai tsoron Salma ya gama shigarta, ko ido nata ba ta so su haɗa. Wasa Salma ke yi abinta, tana ‘yan dire-dire. Tsautsayi ya sa ta faɗa ma filet ɗin Indo na tangaran. Ƙarar mutuwar filet ɗin ce ta jawo hankalin mutanen cikin ɗakin. Ashar ta harhaɗo tare da durowa daga saman gadon. Tamkar ba ita ake jinya ba. Yau za ni ga mai ƙwatar ki a hannuna, ta faɗa tare da rarumo Salma. Cikin rashin sa'a, fisgowar da za ta yi wa Salma, ta bugi hannun gadon, wani ƙarfe ya doki goshinta. A take ta zube ƙasa ba ta motsi, ga jini na kwarara. Subi da ‘yar Caras, ganin abin da ya faru da Salma, tsabar ruɗewa, runguma juna suka yi tare da zaro ido waje. Indo ko a jikinta, duk da abin da ta haddasa, ga Salma kwance ba ta motsi. Muguwar guguwa ce ta rufe ƙofofin dukkanin ɗakin da ƙarfi, tare da zubar da duk wani abu da ke cikin ɗakin. Mugun duhu ne ya mamaye ɗakin tare da wata kururuwa mai kama da saukar aradu. Ihu gami da kururuwar Indo ne ya karaɗe ilahirin ɗakin. Su Subi da ke rungume da juna, ihu suka fara, domin sun san yau tasu ta ƙare. Wata iriyar ƙara mai kamar ana karairaye ƙasusuwan jikin mutum, haɗe da kururuwar Indo suka cika ɗakin. Lokaci ɗaya suka ji ta yi wata kururuwar da ta fi ta baya. Lokaci ɗaya suka ji tsit. Komai ya lafa. Makaranta ce ta 'ya'yan manya. Tsarinta kaɗai za ka kalla, ka tabbatar makarantar ta kai ƙarshe. Yara ne aka fiddo yin breakfast. Wani babban hall na ga suna shigewa. Abinci ne kala-kala birjik saman dining table. Kowa inda ya ga dama yake zama ya ci. Bayan sun gama ci, wurin wasa suka wuce. Kasancewar makarantar ta fi akasarin ɗaliban Kiristoci ne, kawunansu buɗe suke ba hula bare ɗankwali. Wani yaro da ya sha balantoni a kan shi, na ga ya ja hannun wata yarinya sun shige bayan ajujuwa. David, ina za mu nan? Yarinyar ta faɗa, fuskar ta da damuwa. Shiru ya yi ba tare da ya kula ta ba. Zama suka yi saman wani icce da aka sare. Sarƙar da kika ce kina so ita na kawo miki. Dina mayyar sarƙa. Washe baki ta yi tare da miƙo wuyanta domin ya sanya mata. Abin da zai da ta san abin da zai faru, ko kusa ba za ta yi gigin miƙo ma David wuyanta ba. Bakin shi da duk lokacin da zai sha jini, wasu kaifaffun haƙora ke bayyana, ya kafa mata a wuya. Take haƙoran shi suka nutse cikin wuyanta. Zafin da ƙwaƙwalwarta ta aika mata ne ya sa ta kara baki ta ƙwala wata mahaukaciyar kururuwa. Jinin da ke fitowa daga wuyanta, David ke tsotsewa. Kururuwarta ta jawo hankalin wata anti da ta nufo wurin a guje. Kwance ta hango yarinya jini ya wanke mata riga da ga jikin yarinyar da ke wata kyarma tamkar ta fitar rai. Ihu ta ƙwala tare da barin wurin da gudu. Malaman makarantar sun firgita ganin wannan mummunan al'amari da ya faru a makarantar yau.
Asibiti aka wuce da yarinyar don sun lura da sauran numfashinta. Binciken duniya sun yi, amma ko dabba mai cutarwa ba su samu ba. Lokacin tashin ɗalibai ya yi. Kowane ɗalibi ya fito ya shige bus, amma ban da David. Ajinsu aka je ana dubawa. Sama aka gan shi kwance, yana ta sharar baccinsa. Cike da mamaki Nani ɗin ta tayar da shi, amma ya ƙi tashi. Da ta gaji, sungumar shi ta yi tare da saka shi cikin motar. An kai kowane ɗalibi gida, David kaɗai ya rage. Tunda Vanessa ta ga an shigo da David hannu, hankalinta ya yi masifar tashi, domin ta san dalilin baccin. Kuka take, tamkar ranta zai fita. Ashe zaman da suka yi cikin talauci a baya ya fiye musu waɗannan kuɗin da suka samu? Tabbas yanzu ta gane bambancin kuɗi da kuma kwanciyar hankali. A yanzu tana ji ina ma rayuwarsu ta baya ta dawo, su kasance cikin talauci da dai wannan rayuwar da suke ciki. Kiran da Michael ke mata ne ya dawo da ita cikin natsuwarta. Tun shigowar shi yake kiranta, amma bata ma san yana yi ba. Vanessa, kina so ne ni ma ki sa ni cikin damuwa? Me yasa kike so ki riƙa tuna abin da ya riga da ya wuce? Hawayen da suka wanke mata fuska ta sharce. Michael, a yanzu ba abin da nake kwaɗayi sama da rayuwar mu ta baya. Ina ma a ce mafarki nake, da na buɗe idona in ga ɗana Busari. Ya ishe ki Vanessa, yanzu duk bala'in da muke ciki, har yanzu kina tunanin wani Busari da ya zama tarihi? Michael, wani fasto ya gayyato domin yi ma David addu'a. Kasancewar da maraice faston zai zo, ya sa suka zaunar da David tare da hana shi yawo. Jin shigowar faston ya sa su miƙewa domin taro shi. Tare suka dawo falon da faston, wayan babu David cikin falon. Zama faston ya yi yana jiran a fito da David. Wasa-wasa sun bincike gidan amma babu David. A matuƙar rikice take sanar da su David baya cikin gidan. A tare suka miƙe tare da fitowa wajen gidan a matuƙar gigice. Tamkar an maido NEPA, haka hasken ɗakin ya dawo. Abinda idanuwansu suka gane musu ya sanya su sakin ƙara. Indo Bala'i ce kwance, ta fiddo harshe, ga wani farin kumfa na fitowa daga bakinta. Jin kururuwarsu ya sa likitocin da ke kusa da wurin shigowa ɗakin a guje. Kan Salma da ke kwance cikin jini idonsu ya sauka. Ƙanwar Indo da ke darzar kuka ce ta fara magana. Ta mutu, shi kenan ta mutu. Likita, ka zo ka gani. Duk wasu gwaje-gwaje an yi sun tabbatar da Indo ta riga mu gidan gaskiya. Likitocin ɗakin kansu sun kaɗu jin abin da ya faru cikin ɗakin. Ba tare da an lura ba mafi yawansu suka sulale suka bar ɗakin ba tare da an sani ba. Wani Dr. Yazid ne ya yi ƙarfin halin ɗaukar Salma tare da shiga ɗakin tiyata da ita. Dangin Indo cike da tashin hankali suka ɗauki gawarta suka nufi gida. Likitoci 'yan uwan shi ya je ya gayyato domin su ceto rayuwar Salma da ke kwance kamar gawa. Turo ɗakin suka yi, jikinsu da girin ɗin kaya na tiyata. Daskarewa suka yi, wasunsu kuma suka saki kayan aikin da suka ɗauko. Kwance take saman gadon da Yazid ya ɗora ta. Goshinta inda jini ke zuba ciwon ya ɓace ɓat. Babu alamun ma ta ji wani ciwo a wurin. Wani da ake kira Dr. Iliya ne ya yi ƙarfin halin fara magana. Doctor, kun ga abin da idona ke gane mani kuwa? Mu ko muka gani, tabbas wannan yarinyar aljana ce. Ku ga fa abubuwan da suka faru yau. Kun ga, babu wata aljana. In za ku zo ku sa mata jini ku taho, kun tsaya kuna wasu surutai marasa amfani. Dr. Yazid ya faɗa a taƙaice. Ficewa suka yi suka bar shi da Salma, domin cewa suka yi, su sam ba za su taɓa aljana ba. Haka kawai ta dawo kansu? Ganin yadda jikinta ya yi wani irin haske, ya sa Yazid ɗaura mata jini. Fita ya yi ya je ya dawo. Jinin da ya ɗaura ma Salma ne ya fice daga hannunta, ya hau kwarara a ƙasa. Sahabi da shigowar shi kenan ya samu labarin abin da ya faru. A kiɗime ya bi bayan Dr. Yazid. Ɗakin suka shige. Zama Sahabi ya yi bakin gado tare da kamo hannun Salma. Tausayinta na ƙara shiga zuciyar shi. Ya haka, na sa mata ƙarin jini kuma na ga ya fice. Ko dai bai shiga ba dama?
Yazid ya faɗa tare da kamo hannun Salma yana maida mata. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.